Jama'a, so karka damu, ka faɗa. Me yiwa ya je karanto ya fi fahimta, ya fi ka fahimta, don tsarki ya tabbata ga Allah. Wani malami ya zauna ya rubuta waƙe na ilimi, sai wani malami ya ɗauka yana sharhin waƙen. Sai ɗan malamin da ya rubuta littafin waƙen ya ji wancan ya yi darasi, ya fitar da ilmomi daga littafin baban shi, sai ya tafi gida yana murna: "Baba, wani malami ya zauna ya yi sharhin littafinka, yana ta fito da manufofinka." Sai uban ya ce, "Wallahi na gaya ma wani abu." Ya ce, "Wallahi waɗannan abubuwan da ya faɗi ko kaɗan sanda nake waɗannan rubutun ma ni ba su zo mun ba, ban san su ba." Yanzu shi wancan ya yi amfani da madlulat, dalalatul alfaz, menene lafuzan kawai, sai fitar da ilmomi. Ma'ana za ka rubuta littafi, wani ya fi ka fahimta shi. Na sha baku labarin wani ya rubuta littafi, ana ta koyarwa na fiƙihu, ana aikin hajji, amma shi bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Wata ran sai Allah ya taimake shi, ƙarshen rayuwar shi sai ya je, sai yana ta yin kuskure, yana ta yin kuskure. Sai wani ya kira shi ya ce, "Ah, kaka babban malami, baka karanta littafin wani ba ne?" Sai ce, "Ai ni ne, ni ne wannan ɗin." Ya aka yi? Ce, "Ban taɓa zuwa ba." Ya rubuta theory, wani ya zo ya yi practice har ya iya abin nan akan theory, shi kuma yau ya zo yana ta yi da hagu. Haka ilimi yake. So duk abin da ka karanto, kaka je ka faɗa. In wani ya zo ya ce maka, "Algafata malam, littafin da nake so," ka fito ka nuna mishi. Kar ka ɓoye a ce kai kaɗai kake da shi. Ba alfahari ba ne, ba daga cikin tsarin da'awa ta sunna. Jama'a, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Duk karatun nan da ilimin nan na al-Imam al-Baghawi, ai dama ya faɗi, ya ce kwaikwayon su yake, ɗibowa yake daga gare su. Bari ku ji abin da ya ce. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce.